Wanda yake mai namba ta 689, annabi ya ce idza zahara zina war riba fi qaryatin. Annabi ya ce idan zina da riba ta bayyana cikin alƙarya, annabi ya ce faqad ahallu bi anfusihim azaballah. Lalle wannan alƙaryar ta saukar makanta, ta halatta makanta azabar Allah. Idan riba da zina ta yawaita cikin al'umma, azaba ta tabbata cikin wannan al'umma. Kuma annabi ya ce zina, yanzu kaga ita zina fantsamanta cikin al'umma, to sai ya haifar da fantsamuwar talauci da musiba da kuncin rayuwa. Domin dama ita haƙiƙa haƙiƙa haka take. Sannan ni ban ga wani laifi da yake da saurin nadama ba, wanda yake kuma ƙanƙanin lokaci mutum ke saurin nadama kamar zina. Kuma ban ga laifin da yake da wuyan goguwa ba kamanta, kuma ban ga laifin da yake da wuyan tuba ba kamanta. Saboda yana daga cikin illarta idan mutum ya yi zina, na farko bayan zubewan mutuncinsa, sannan na biyu cin amana na ita wanda ya zinan da ita, ko da ta yarda. Saboda yarinya ne ubanta ya bata tarbiyya lau, yana ta ƙoƙari ya kiyaye yarsa, kai kuma ka zo ka bi dare ka lalata masa yarsa. To ko fa ka je ka tuba, na farko sai ka zo ka nemi yafiyar uba, sai ka nemi yafiyar uwarta ta yafe maka. Amma ko ka tuba in ba su yafe ba sai an je lahira. Kaga daga cikin sharranta. Amma inda wata karuwa ce can ka je ka kwanta da ita, wannan matsala ta ce. Dan yanzu ka keta haddin ka ne da nata, ita kuma ta yasar da haddin nata. Yanzu kawai abin da ya rage maka tuba ne. Amma sai ba karuwa bace, a wace yarinya ce a unguwarku, kawai uwarta tana ta bata kula, uban na ta ƙoƙari ya bata tarbiyya. Madadin ka taimaka ma uban ya tarere tarbiyyan yarinyan, kai kuma sai ka lalata, ka keta haddinta. In uwa ce, to sai ka nemi yafiyar 'ya'yanta. In uwa ce mai 'ya'ya, sai ka nemi yafiyar 'ya'yanta. Sannan sai ka nemi wa yafiyan ubanta da uwarta. Don yanzu ka ba ita kadai ka keta haddinta ba, ka keta hatta haddin wa 'ya'yanta. Kaga daga cikin illanta. Kaga daga cikin illanta. Sannan ga zubewan mutunci, sannan kuma gawa ga salwantar da dukiya dan ba za ta yi albarka ba. Yasa zai wahala ka ga mutumin da ya shiga wannan harkan ya aje kuɗi. Dan duk abin da ya aje sai ya watse, saboda harkar za ta ja mashi kuɗi. Saboda kaga su mata da kake ganin su, akwai mata da ake ce musu wai ƴan kwakule, ƙungiya ce ma a garin da suke. Eh, wai ƴan kwakule. Ka fahimci ƴan kwakule kuwa? Zuwa suke ɗakin samari, za su zo ɗakin ka, idan suka zo duk fasikancin da za ka yi da su za ka yi, amma tabbas ka tabbata sai sun yashe ka. Su haka suke, ƴan kwakule, ɗabi'a su ne wannan. Ƙungiya ce ta mata. Sannan akwai ƙungiya ta matan aure kuma masu neman maza. Kun bayan da? Ƙungiya ce. Sannan akwai ƙungiya kuma ta mata masu neman mata ‘yan uwansu. Eh? Shekaran jiya akwai wata ta kira ni, ban ma san daga inda take ba. Sai take ta kira ni, na ga kira. Sai ta ce malam ne, na ce eh malam din ne. Me ya faru? Da Allah malam ina son magana da kai. Na ce me ya faru? Na ce yi min magana ta WhatsApp. Ba je yara ba. Sai ta yi min magana ta WhatsApp. Sai na ce me ya faru? Ta ce wallahi malam hankali na ya tashi ne. Na ce me ya faru? Ta ce wani karatu na gani naka a YouTube. Yanzu haka jiki na bari yake. Na ce na me kuma? Ta ce malam ni yar maɗugo ce. Mata nake nema, yar mace nake bi yar uwata. Amma wallahi wannan karatu da na gani gaskiya da wahala in yi bacci. Saboda na ji kawai tsoron Allah ya shige ni. Ina tsoron in mutu a wannan hali. Ta ce malam na yi in bar wannan abin na kasa. Har mahaifiyata sai da ta sani ta dinga min nasiha. Na yi watsi da nasiha na ci gaba da abin da nake.
Amma yanzu wallahi malam na tuba. Amma wata shawara kake bani? Ta ce to wannan lamari, na ce to amma tukunan me ya kai ki? Ta ce ta ji an ce ana yayi ne, ita ma ta shiga yayi. Ta amma ba komai yayi, tunda wanda za ta wuce tunanin ta tuba ai abin yabawa ne. Irin wannan mutum ya zo nuna zai tuba, kar ka tsorata shi. Tunda har ya tsorata, to kar ka ƙara tsorata shi. Sai ka sassauto, ka buɗe mai ƙofa ya tuban, ya shigo kawai. Sai na ce to yayi kuma? Ta ce ta ji an ce ka ji wai yayi ake yi. It means abin ya zama ruwan dare kenan ko? Tunda har yayin shi ake yi. Ta ce na shiga harka. Ta ce to yanzu kin taɓa ya aure? Ta ba taɓa aure ba. Ita wanda kuke da ita ta taɓa aure? Ta ce ita ba taɓa aure ba. Ma'ana da yan mata ne ke. Ta ce na farko wani zaki tuba. Wato ina faɗi ne saboda wa'inda suke harkan in za su tuba to ga matakan da za su ɗauka. In za ki tuba na farko, inda kike wannan harkan, inda dama ki bar wajen. Wanda ke harkan da suke blocking numbers su. Na uku kuma ya zama duk wani abin da yake sabbaba miki jin sha'awan irin wannan abin ki daina kallo, dan daga ciki akwai wannan. Shine akwai irin movies da ake sakawa da irin clips da ake yada a media, YouTube, Facebook, musamman TikTok. Mata yan uwansu suna runguman juna yan uwansu mata. Nace sai kin daina kallon wannan. Sannan ya zama kullun tunanin makomanki shine a gabanki. Ki samo abin hira na tunanin lahira. Ta ce in kin yi wannan to in Allah ya ba za ki koma ba. To kaji. Allah ya kiyaye. Riba haka nan ita ma in ta shiga cikin al'umma to bala'i take haifarwa. Wannan riban kuma mutane da yawa ba su santa ba. Wasu kuma a'a sun santa, tsabagen san rai ne da neman banza ta kai su cikin wannan harka. Kuma annabi ya ce akalla tana da